أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa musulmi, ina mai roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana kurakuranmu da zunubanmu da takaitawanmu, ya ƙara mana imani da himma da ikhlasi, ya kuma rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe idan ajalinmu ya zo. Innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana yau 6 ga watan Ramadana na wannan shekara ta hijiriya 1444, wanda ta yi daidai da 28 ga watan uku na shekarar miladiya 2023. Muna nan dai a suratul Isra'i, in yan uwa suna biye, za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala akan aya ta 58. Wa in min qaryatin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا.
Qabla yawmi.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون. وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها. وما نرسل بالآيات إلا تخويفا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki a wannan aya mai albarka yana faɗan irin yadda yake ɗanɗana wa azzalimai, duk al'umma da suke zalunci, ba sa bin dokokin Allah, ku bari ba za mu bari ba, ku yi ba za mu yi ba, a yi ta rayuwa ana take dokokin Allah. Allah yana bayyana mana irin yadda yake wato hukunta su. Lace wa in min ƙaryatin, babu wata ƙasa da take zalunci, mutanen ƙasan suke zalunci, su ne tawaye mudu, su ne shan giya, su ne zinace-zinace, liwaɗi, su ne duk wani abu da ka sani na take dokokin Allah. Allah ce babu alƙaryan da za ta kasance haka, al'ummanta su kasance haka, illa nahnu muhlikuha, face sai mun halakar da su, in ji Allah, qabla yawmil qiyamati, kafin zuwan alƙiyama. Wato halakarwa ita ce, Allah ce za mu ɗora musu maƙiya, abokan gaba masu tsanani, masu ƙeta, makiya a gare su, sai mu ɗora su a kansu su riƙa karkashe su kawai, suna halaka su. Sai ka ga gari an tada shi, an ƙona garin, an ƙona gonakin garin, an ƙona al'umma, an ƙona gidajensu, an yayyanka su, an zubar da jininsu. Allah ce idan ka ga wannan yana faruwa, ka binciki wannan wajen me yake faruwa. Akwai inda ake take haƙƙin Allah, kuma Allah kafin ya zartar da wannan hukunci sai ya daɗe yana ɗaga mana ƙafa, yana ɗaga ma wajen ƙafa. Wani gun za ka ga shekara 30 aka yi ana hakan, bari an ƙi barin.
Sai Allah ya turo wanda suka fi su zalunci, tunda su ma azzalimai ne, to sai Allah ya turo wanda suka fi su zalunci. Wa kadhalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ala ba'd. Allah ya ce mukan ɗora wa azzalimai wanda suka fi su zalunci, mu ɗora su a kansu. Shine muhlikuwa qabla yawmil qiyamati, musa a karkashe su, a halakar da su, a karkashe su. Wannan fa kafin yawmil qiyamati, kafin zuwan alkiyama ne. Aw mu'adhibuha, a wannan a aya ta farko, wannan yanki na farko shine mu halakar da su gaba ɗaya, mu juya ƙasan, mu halakar da su kafin alkiyama. An halakar da mutanen Fir'auna, an halakar da mutanen Annabi Nuh, an halakar da mutanen Annabi Lut, an halakar da Samudawa, an halakar da Adawa saboda saƙo, an halakar da mutanen Annabi Shu'aib, mutanen Annabi Saleh. Duk wanda ka duba, zunubi ɗaya suke yi aka hana su suka ƙi bari. Amma wannan al'umma ya ka samu suna zunubai 100, wanda dukkan al'ummomin da suka wuce suka yi aka halakar da su, duk za ka samu irin nau'in zunuban a wannan al'umma ana aikata su. Amma Allah baya halakar da al'umma, baya kifar da su, saboda ya yi wa Annabi sallallahu alaihi alkawari. Annabi ya nemi wannan alfarman ta da a mu'amalanci al'ummansa irin mu'amala ta azabtarwa da ta halakarwa da ta kifarwa da aka yi wa al'ummomi da suka wuce. Allah ya ce na karɓa, sai dai kawai za a riƙa ɗora musu maƙiya suna karkashe su. Allah rufa mana asiri. Au mu'azzibuha, ko kuma mu'azabtar da su a wajen yaƙi, mu tura musu runduna, tunda suna shirka, suna kafirci, sun ƙi su bari, suna zalunci, to sai a turo musu runduna su je su azabtar da su azaban shadidan, azaba mai tsananin gaske. Wannan shine ko a kifar da su, wannan daga Allah kenan, ko kuma Allah ya tura musu wata runduna ta je ta halaka su, su azabtar da su azaba mai tsananin gaske, a yaƙe su, a ci nasara a kansu, a kwashe dukiyoyinsu a matsayin ganima, a kwashe ‘ya'yansu a je a rarraba a matsayin bayi, a rarraba gonakinsu, a rarraba duk kadarorinsu, duk abin da suka mallaka a matsayin ganima, su kuma su koma bayi ana sai da su a kasuwa. Kaga wannan azaba ce mai tsananin gaske. Allah ce kana zalika, wannan ka'idar in ji Allah ta mu'amalantar marasa ji, ta mu'amalantar masu kafircewa Allah, ta mu'amalantar masu faɗa da addinin Allah da annabawa da dokokin Allah, masu zalunci a ƙasa, a doron ƙasa. To Allah ce wannan azabar, wannan nau'in na uƙubar, kana zalika fil kitabi masturan, yana nan a cikin littafinmu Alƙur'ani a rubuce, in ji Allah. Yana nan a Lauhil Mahfuz a rubuce, cewa in kuna son ku zauna lafiya da Allah, to in ya ce ku bari, ku bari, in ya ce ku yi, ku yi. Amma idan ba kwa son zaman lafiya da shi, to idan ya ce a yi, ku ƙi yi, ku bari, ku ƙi bari, ku riƙa zalunci. To Allah ya ce wannan ƙa'idan tana nan, wannan dokan tana nan a cikin littafinmu a rubuce take, in ji Allah. Kowace al'umma ta taɓa Allah ta ce za ta zalunci, za a mata irin wannan uƙubar. Wa ma mana'ana an nursila bil ayati. Aya ta gaba ita kuma tana nuna irin rahama da Allah ya yi wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafirai da mushrikai na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka aiko shi, Annabi ya iso musu da saƙon Allah, ya isar musu, ya musu wa'azi, ya musu gargaɗi, ya bayyana musu komai dalla-dalla, suka ƙi yin imani. Sai su zo su ƙirƙiro abubuwa su ce sai manzon Allah ya musu waɗannan abubuwa da zai tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Irin su ce sai rana ta, sai wata ta sauko ƙasa, a'a, sai sama ta dare ta faɗo, a'a, a keta garin Makka gaba ɗaya, a matsa da waɗannan duwatsun da suka matsi Makka, a tura su can gefe, a samu yalwa a cikin garin Makka da filaye ko ina, sai Annabi ya musu haka kafin su yi imani. Ko Annabi ya sauke ya sa tsani suna kallo da idonsu ya hau sama, Sannan ya sauko da Allah da mala'ika Jibrilu, da Allah da mala'ika Jibrilu su zo nan gabansu. Annabin ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya ja ayo, ya ce, "To ga Allah da ya aiko ni." Ya Jibril ya ce, "Eh, ƙwarai da gaske, ni aka tura mana kawo annabi saƙon." Wai sai ai haka a gabansu su yi imani. Ko kuma a saukar musu da ruwa na zinari da diamond daga sama, da abubuwa dai wanda mu'ujiza, miracles, abubuwa da wai sai an musu tukuna su yi imani. Imanin ma su ne za su sa sharaɗi. In ana son mu yi imani a yi kaza mu gani a ƙasa. Kamar in sun yi imanin wani ne ya amfana. Wani ne ya amfana. Kai da aka zo maka da shiriya, aka zo maka da rahama, aka zo maka da aljanna, aka zo maka da arziki, amma wai sai ka sharɗanta ma wanda ya zo da shi ɗin, sai ka nuna masa iyayi da sharaɗi da dokoki ya bi su, in ba haka ba, ba za ka yi imani ba. To Allah ya ce to annabawa, al'umomi da suka wuce na annabawa sun yi irin wannan. Duk annabin da muka tura sai su nemi a kawo musu wata mu'ujiza, idan aka kawo ta sai su ƙi yin imani, sai mu hallaka su mu kuma. Idan aka turo wannan annabi sai al'ummansa su nemi sai an musu kaza na mu'ujiza kafin su yi imani, sai a yi abun sai su ƙi imani, sai mu halakar da su. To amma al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, tunda mun yi alkawari wa annabi ba za mu halakar da al'ummansa ba, irin halakar wanda muka yi ma al'ummomin farko da suka saba wa annabawansu, sai mu ƙi aiko da abun da suka nema ɗin. Sai mu ƙi aiko da abin da suka nema ɗin. Sai ka ga ai suna gani kan sun ƙure annabi. Ai mun ce yayi kaza ya kasa, therefore ba za mu yi imanin ba. Allah ce dalilin da yasa ba mu aikowa ɗin, mun san in mun aiko za su ƙi yin imani kuma za mu zartar musu da hukunci, za mu kifar da su. To tunda mun yi wa annabi wannan alkawarin, ba za mu kawo abin da suke so ɗin ba, wanda zai kai har su Musa mu halakar da su ɗin, ba za mu yi ba. Shine Allah a wannan aya ta 59 yake cewa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al awwalun. Ba wani abu ba ne, in ji Allah, ya sa naƙi un saukar da waɗannan ayoyi da mu'ujiza da su kafirai suke nema a musu kafin su yi imani. Allah ce ba wani abu ba ne ya sa naƙi yi, naƙi saukar da su, illa an kazzaba biha al-awwalun, sai don mutanen farko, kafiran farko irinsu sun nemi hakan kuma aka saukar suka ƙi yin imani, sai na halakar da su. To na san kafiri duk kafiri ne, kafirin zamanin da da kafirin zamanin yanzu duk halinsu ɗaya ne, in ji Allah, duk halinsu ɗaya ne. To na san ɗabi'ansu ɗaya ne, alkufru millatun wahida, kafurci tafarki guda ɗaya ne. To na san kafiran zamanin annabin su ma da suka nema, ko da na ka abun ba za su yi imanin ba, tunda ba za su yi ba ɗin, me amfanin musu, me amfani a saukar da abun, me amfani a nuna musu, alhalin za su ƙi? Kun ga masanin zukata kenan shine Allah, ya san ko yayi ɗin ba za su yi ba. To shi kuma fa idan har yayi ɗin ka nema a yi ka ƙi ɗin, to zai halakar da kai. To saboda rahama da yi wa al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama da ɗaga musu ƙafa da yake yi, sai ya ƙi saukar da abun ma balle a ƙaryata, balle a halakar da su. In ji Allah. Ya ce, wa ataina samudan naqata mubsiratan. Ga misali, in ji Allah, a mutanen Annabi Shu'aibu, yayin da muka aika musu Annabi Shu'aibu a matsayin Annabi Saleh, afwan, Annabi Saleh, su ne Samudawa, annabinsu Annabi Saleh. Allah ce misali da na tura musu Annabi Saleh suka ƙaryata shi, sai suka nuna wani dutse, sai suka ce Annabi Saleh sai ya fito musu da raƙumi, taguwa cikin wannan dutsen, daga wannan dutsen, kuna su yi imani. Ka duba ta'annuti irin na kafiri. Dutse na haifan taguwa, dutse na haifan raƙumi. Me yake haifan raƙumi? Raƙumi ɗan uwansa. To amma su solid abun nan dutse suka nuna, wai Ka tabbatar mana, muna so ka tabbatar mana in kai manzo ne na Allah da gaske. Mu ga taguwa ta keto wannan dutsen ta fito. In kai haka to mun tabbata kai annabin Allah ne, za mu yi imani. Shikenan sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi hakan, ya musu abin da suke so ɗin. Kawai innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi al'amarin Allah, duk abin da yake son kasancewansa zai ce masa kun, kasance, nan take kawai haka ga abun ya kasance. Ƙasa da kyaftawan ido abun ya kasance. Sai Allah ya umurci taguwan ta fito daga dutsen, ta fito. Da suka ga taguwar ta fito, me ya dace su yi? Su cika alkawari na cewa shi kenan mun yi imani, mun yi imani. A'a, sai suka ƙi yin imani, sai suka ƙi yin imani. Allah ce tunda kun ƙi ku yi imani, to ga taguwar a nan ku batta. Taguwar sai an yi raba ruwan garin da ita, inda ake ɗebo ruwa a sha a garin sai an yi timetable. Yau ranan shanta, gobe ranan shan mutanen gari, domin in ta kafa kanta a wannan ruwan ta tsoma bakinta sai ta shanye ruwa a gari, ruwan garin gaba ɗaya. Yawwa, kamar mu ne yanzu misali a ce gobe za a ɗauki ruwa ko za a ɗauki ruwa water board, me za mu yi ƙoƙari mu yi a yau? Mu tara, mu tara, mu tara, mu cika, don mun san gobe ba ruwa, mun san gobe ba ruwa. To haka raƙumin na ya zamanto musu, wannan taguwar ta zamanto musu bala'i, ta shanye ruwan garin gaba ɗaya. Sannan kuma doka na biyu, Allah ya ce duk inda ta shiga kar a kore ta, inda ta shiga kiwo, sai ta shiga gonan tumatir ɗinka ma malam. Kaga hekta ka kashe, ka sayi taki ma malam, ka karɓi bashin taki, kana jira sai tumatir ya nuna a sayar a biya. Ka nome gonan shinkafa, ka karɓi bashin iri, ka karɓi bashi za ka biya ma'aikata. Duk burinka sai ran da aka girbe wannan shinkafar ko gonan alkamar ka biya basussuka, ka biya ma'aikata. Duk burinka a kai yake. Ta shiga gonan masara, ta shiga wannan gonan, ta shiga wannan gonan. Allah ya ce doka ne, duk wanda ya ga wannan taguwar a gonan shi kar ya kore ta. Ita kuma in ta fara sassabe gonan kama malam, tana ci, tana ci, sai dai ka riƙe kai kawai kana ihu. Allah ce duk wanda ya taɓa ta to a ranar halaka ta zo muku, duk zan halaka ku, in ji Allah. To, suwa suka jawo? Su ne. Suwa suka jawo? Su ne. Tunda taguwa ne da ta fito daga dutse, sai sun ga mu'amalanta daban da sauran raƙuma, sauran raƙuma. Daga baya fa suka shiga mitin, suka shiga yin mitin, kullum mitin, an kira mitin, mu fa wannan taguwar ta ishe mu haka, za mu kada ita kawai, za mu kauda ita. Aka yi mitin, aka samu wani shaƙi, sunan shi Ƙudaru bin Salih, ya yi alƙawari shi zai kashe ta da hannunsa. Shi kenan da aka zo aka yi mitin, aka zartar, aka yarda, ya harbe ta da mashi ya kashe ta. Shi kuma Allah nan take fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah ya daddabe su, ya nike su, ya sa ƙasa ta dare ta haɗiye su, ya shafe su a doron ƙasa gaba ɗaya, mai da ƙasa a kansu ya gama gaba ɗaya. Haka ya yi musu, haka ya yi musu. Shine Allah yake buga misali. To na yanzu, kafirai yanzu da suke ja da manzon Allah, suke cewa su ma su ƙirƙiro abu sai an musu tukuna su yi imani, sai an musu su yi imani. To gafa mutanen Annabi Saleh sun roƙi irin wannan fa, muka ba su taguwa ta zamanto musu bala'i da suka ƙi yin imani, suna taɓa ta muka halaka su. To su ma fa su yi hattara na zamanin Annabi, su yi hattara. Allah ce ba na yin abin da kuke neman ne saboda na san ba za ku yi imani ba, kar irin abin da ya samu waɗannan ya same ku kuma. Shine Allah ya ce wa ataina samudan naqata, muka bawa samudawa taguwa mubsiratan, bayyananniya, ga ta nan ƙarara. Fazalamu biha, daga baya suka ƙi yin imani, suka zalunci kansu, suka zo suka kashe ta.
Muka halaka su. Suwa suka jawo kansu? Suwa suka zalunci kansu? Su ne. Allah ce mu ba mu ba ne muka zalunce su. Wa ma nursilu bil ayati, Allah ce mu fa ba ma aiko da ayoyi irin waɗannan mu'ujizozi illa takhwifan, sai dai don tsoratar da mutane. Misali, wata rana zaune kai a ce to an samu zazzaɓin rana ko wata, ko rana ta kama wata. Misali, muna zaune tsakiya da rana ƙarfe 12, sai ka ga gari ya koma duhu kawai, a ce rana ta kisife, an samu eclipse. Allah ya ce irin waɗannan abubuwa da muke yi, muna yi ne don mutane masu saɓon Allah su tsorata, su dawo taitayinsu. Ku duba irin girgizan ƙasa da aka yi yanzu, earthquake da aka yi a ƙasan Turkey, sama da mutum 60,000. Muna kallo on TV screen, muna kallo yadda ake zare mutane a ƙarƙashin gini. Mutum a zaune haka, gini ya rubta da shi, ya mutu, a hakan ake zaro shi. Ga bene hawa 10, he kaga kawai ta girgiza, ta girgiza, ta faɗi kawai akan mutane da al'umma a ciki da komai. Akwai wani da na gani ya je sayo biredi ne da abun kari, ga su a leda ya ɗaure su, zai kawo iyali da yara, sai ya ga ba ginin ma gaba ɗaya, sai dai iyalansa duk kawai ginin ya markaɗa su. To Allah ya ce irin waɗannan abubuwa za mu riƙa aiko su once a while wurare daban-daban domin ya riƙa dawo da hankulan masu saɓon Allah, su riƙa tsoron Allah. Amma ba za mu kifar da duniyar gaba ɗayanta muka saba yi a can baya ba, a'a, za mu dai taɓa can mu jarrabe su da girgizan ƙasa, mu taɓa nan mu jarrabe su da corona, mu taɓa can mu jarrabe su da Ebola, mu taɓa can mu jarrabe su da fari na rashin ruwan sama, mu taɓa can mu jarrabe su da yaƙi. Ka ga refugees, ‘yan gudun hijira ba iyaka, an kashe iyaye, an kashe kowa. Wani family gaba ɗaya an gama da su, sai yaro mai rarrafe guda ɗaya aka bari. Ya je ina? Ya je ina? Wa zai ɗauke shi? Allah ce duk waɗannan abubuwa da nake ɗan jefawa in aiko su nan da can, nan da can, to illa takhwifa, ina yi ne don sauran mutane su tsorata. Dan in kana cikin masu saƙon Allah, ka gane ka daina. Irin abin da ya samu suwa ne fa zai iya samun ka a kowane lokaci. A samu motoci su yi karo, ka ji mutum 20 sun mutu, sun ƙone kuma ƙurmus. Duk muna ganin su a tituna, duk muna ganin su. A samu menene? A samu ambaliyar ruwa, faidan, kaga ya haɗe gari kawai ya haɗe. Mun gan shi bara, mun gan shi bara a daminan bara a jihohinmu, su Haɗeja ne, su Birnin Kebbi, su ina ne, su ina ne, su Naija, ambaliyar ruwa babu iyaka, an yi ta mutuwa. Gidaje ruwa ya shanye su, ya shanye gonaki. Yana daga cikin ma rashin ma samun abinci na daminan bara da ba a samu ba. Allah ce waɗannan abubuwa da nake duk ina yi ne don zukata su riƙa tsorata, mutum ya riƙa sulhunta tsakanin shi da Allah, ya riƙa seta rayuwarsa da alaƙarsa da Allah. Wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Na'am.
وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا.
Nan Allah Maɗaukakin sarki yana rarrashin annabinsa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kuma yana ƙara masa ƙarfin gwiwa akan ya ci gaba da abin da yake yi, ba tare da jin tsoron makircin mai makirci ba, ba tare da jin tsoron sharrin mai sharri ba, tare da jin tsoron ta'addancin mai ta'addanci ba, a game da isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa idh qulna laka, Tuna ya Muhammadu yayin da na ce maka, na baka tabbaci, na baka garanti cewa wallahu ya asimuka minan nas, Allah zai kare ka daga mutane. Duk mai nufinka da sharri, mai nufinka da makirci, to ni na isan maka, ni na isan maka shi. Shine wa iz qulna laka, ka tuna lokacin da na faɗa maka ya Muhammad cewa inna rabbaka, lallai Ubangijinka, ahata bin nasi, ya zagaye dabarun mutane gaba ɗaya da makircinsu. Duk dabarun mutane da makircinsu da kutungwilansu da sharrinsu da kitse-kitse da suke yi don su ga sun gama da kai, sun gama da musulunci, to ilimin Allah yana zagaye da su gaba ɗaya, suna tafin hannun Allah ne. Duk abin da suke suna tafin hannun Allah ne. Babu wanda wata dabara da abin da suke kitsa da zai ɓuya ma Allah subhanahu wata'ala. A cikin suratu, ina jin Anfal, Allah yana ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allahu wallahu khairul makirin. Ka tuna lokacin da kafirai suke mitin, suna kitsa, suna makirce-makirce akan yadda za su yi su kashe ka. An yi mitin a kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka zaɓo daga kowace ƙabila ta Laraba mutum ɗaya matashi maji ƙarfi, aka zaɓo su, aka zo aka zagaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da su, su yi wa manzon Allah duka guda ɗaya yadda jinin manzon Allah zai watsu a cikin waɗannan ƙabilun. Idan dangin manzon Allah sun tashi rama, ba za su iya yaƙan waɗannan ƙabilun ba, domin kowace ƙabila ta yi participating, ta ba da gudunmawa wajen kashe annabi sassan. So jinin manzon Allah ya yaɗu, ya watsu cikin ƙabilu. So dangin manzon Allah in sun tashi rama ma manzon Allah ramuwar gayya, ba za su iya gama da ƙabilu, su yaƙi wannan ƙabilan su gama da ita don nasu ya ba da gudunma, su koma su yaƙi wancan su gama da ita don nasu ya ba da gudunma, ba za su iya ba. Wannan shine hikiman da suka yi. Shi kuma annabi da Allah ya ga masa, sai ya kwantar da sayidina waye? Sayidina Ali a shimfiɗansa. Allah ya sanya musu bacci, ya sanya sun zauna sun zagaye, sai dare ya raba su je su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa annabin ya fito ya tarar da su, Allah ya sanya musu bacci, suna bacci, suna zaune haka. Annabi ya riƙa ɗiban ƙasa yana sa a goshinsu, a daidai goshinsu nan gaba ɗaya zuzzuba ƙasa ya fita abin shi. Sai can dare kai sai suka watsake, suka tashi, suka tashi suka je wajen shimfiɗa manzo Allah gidan, suka samu manzo Allah baya nan, Sayyidina Ali ne. Sai wata mace ta ce, me kuke a nan? Suka ce, ai muna jiran manzo Allah. Ce, tun yaushe ya wuce tsakaninku? Ku kalli goshinku, kowa ya taɓa ya ji ƙasa. Ce, ah, kai ma ƙasa, kai ma ƙasa, kai ma ƙasa. Duk annabi ya zuzzuba musu. Shine Allah ya ce waja'alna min baini aidihim saddan wa min khalfihim fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Muka kare manzo Allah ta baya, ta gaba, muka rufe musu ido ta inda ba sa gani annabi har ya wuce. Irin wannan kariyar ita ce Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wallahu ya asimuka minan nas. Wallahu ya asimuka minan nas. Shi yasa a cikin suratu Ali Imran Allah ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha wa in tasbiru wa tattaqu la yadurrukum kaiduhum shay'an wallahu bima ya'maluna muhit. Wallahu bima ya'maluna muhit. Duk makircin da ake muku, in dai kun tsoraci Allah, kuna kan addinin nan, kuka riki dokokin Allah, Allah ce wallahi duk dabaran da ake wai a cutar da ku, Allah ya ce ina zagaye da dabaran su, ba abin da zai same ku. To shine wannan din. Shine wa idh qulna laka inna rabbaka ahata bin nas. Tuna ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ubangijinka ya ce maka lalle yana zagaye da dukkan dabarun da mutane suke masharranta, yan makirci da suke so su cutar da kai. Sannan wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Wannan kuma Allah maɗaukaki yana magana ne akan Isra'in da manzon Allah ya tafi, mi'raji.
Annabi ya yi Isra'i daga Makka zuwa Baitul Maqdis, shine ake kira al-Isra, tafiya a ƙasa haka daga Makka zuwa masallacin Kudus shine Isra'i a ƙasa. Sannan daga can ɗin kuma zuwa sama shi ake kira Mi'raji. Tafiya da daddare shine Isra'i. Wa asri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa la yaltafit minkum ahadun wamdu hansu tu'marun. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid. Tafiyan dare shi ake kira Isra'i. To manzo Allah sallallahu daga Makka zuwa masallacin Qudus tafiya ce da ake yin ta akan abun hawa na tsawon wata shida. Wata shida ko wata uku. To annabi ya yi tafiyan a dare ɗaya. Sannan da ya je masallacin Kudus ɗin, Allah ya tara masa annabawan da suka gabace shi, ya shiga masallaci ya jagorance su sallah, ya musu raka'a biyu. Sannan daga nan kuma annabi ya tashi da Jibrilu zuwa sama. Sama tafiya da dawa yanda ake tafiyan shekara 16,000 annabi ya keta da Jibrilu. Kuma a dare ɗaya kuma ya dawo ya hau shimfiɗansa ya yi bacci ya kai asuba. Kuma ya je aka nuna masa abubuwa daban-daban. Duk sama na ɗaya da ya je sai ya samu annabi kaza, a ce ga annabi wani ku gaisa. In sama na biyu ga annabi wani, sama na uku ga annabi wani, sama na kaza ga annabi wani. Dai ga gaisa da annabawan nan. Sannan ya ga aljanna da abin da ke cikinta na ni'ima, ya ziyarci wuta ya kalle ta, ya ga bala'i da musiban da yake ciki. Har ya ga suwaye suka fi yawa a wutan, ya ce mata ne. Suwaye suka fi yawa a cikin aljanna? Ka ce talakawa ne da ba su da komai. Ga su nan. Annabi ya ga abubuwa daban-daban, har ya ga gidan Sayidina Umar, har ya ji takun Bilal a cikin aljanna, ya ga abubuwa da yawa. Ya je can ya ga wajen Shajaratul Muntaha, Asidratul Muntaha, wata magarya tikiya, magarya katuwa mai faɗi a sama ta bakwai, can sama da ta bakwai. Jibrilu ma ba a yadda ya je wajen ba, iya inda aka iyakan cewa Jibrilu baya zuwa wajen. Yayin da Jibrilu ya zo yana raka manzo Allah, sai manzo Allah ya ga Jibrilu ya tsaya. Annabi ya ce ya ka tsaya kuma? Ya ce a nan ne Allah ya iyakance mun, bana wuce nan, boundary ɗina kenan. Ya ce ci gaba da tafiya kawai. Annabi ya je ya gana da Allah, ya karɓi salloli 50, aka yi ta rage su zuwa 5. To shine Allah yake cewa manzo Allah sallam, bayan manzo Allah ya dawo duniya da safe, sai ya shelanta wa jama'a, ya ce ya yi tafiya a daren jiya daga nan Makka zuwa masallacin Ƙudus, daga can kuma ya tafi har Magarya Tikiya, ga abin da ya gani a aljanna, ga abin da ya gani a wuta, ga yawan masu shiga aljanna, ga yawan masu shiga wuta. Sannan kuma ya karɓi sallah, ya ga kaza, ya ga kaza, ya ga kaza duka. Shine he ya zamanto abun ƙaryatawa a mutane. Wannan sai ya zamanto dalilin ƙaryata manzo Allah da wasu suka yi, hakan sai ya zamanto dalilin halakansu. Waɗansu kuma nan take suka gaskata manzo Allah, irin Sayyidina Abubakar Siddiq. Waɗansu wannan tafiyan da abin da Allah ya nuna masa ɗin sai ya zamanto dalilin shiriyan wasu, dalilin halakan wasu. Shine Allah yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi, ya ce wa ma ja'alna ru'ya allati arainaka ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba mu sanya ababan nan da muka nuna maka a can sama lokacin da kai Isra'i ba, ba wani abu ba ne yasa muka nuna maka su illa fitnatan linnasi, mu yi shi ne domin ya zamanto jarabawa ga mutane. Idan aka ce fitina, wani yana cikin fitina, wani yana cikin jarabawa, jarabawa ce domin a ga in manzo Allah ya dawo ya ba da labarin, wa zai gaskata manzon Allah ya samu ɗaukaka da lada, wa zai ƙaryata manzon Allah ya zamanto dalilin halakan shi. Ya ce duk mun yi wannan abun ne domin mu jarrabi zukatan mutane, suwaye masu gaskata ikon Allah, suwaye masu ƙaryatawa, su ga Allah bai isa yi haka ba. Wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan lin-nas. Haka nan wa shajaratal mal'unata fil Qur'an. Haka nan bishiyan nan, bishiyan zaqum. Bishiyan zaqum wata bishiya ce take tsira a tsakiyan wutan jahannama. Tsakiyan wutan jahannama. Annabi duk ya ga bishiyar. Yace tal'uha ka annahunna ru'usu shayatin. ‘Ya'yan itace, ya ce ‘ya'yan wannan bishiyar zaka ɗauka wato kan shaiɗanu ne saboda muni.
Annabi da ya da ya ce na ga wata bishiya ana kiranta bishiyan zaƙum, ita a tsakiyan wutan jahannama take tsira, take yabanya, jijiyoyinta cikin wuta ne suka bazu. Suka ce kai ina, duk abin da wuta ya zo kan shi ya ƙone kawai, ta ya za a ce wai an ga bishiya cikin wuta kuma ta rayu? Mu wannan tatsuniya ce na gizo da ƙoƙi kaza kaza. Wanda Allah bai sa suna da rabo ba suka ƙaryata manzon Allah, wannan ƙaryatan sai ya zamanto halaka a gare su. Mumunai fa suka ce mu mun yi imani, abin da ka faɗa gaskiya ne, domin ba abin da ya gagari Allah. Ba jefa Annabi Ibrahim a wuta ba? Na'am. Me Allah ya ce ma wutan? Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. So Allah mai iko ne ya halicci bishiya, ita wuta ne take ja, wuta da wuta take rayuwa, yanda bishiyoyin nan duniya suke rayuwa da ruwan sama, su yi yabanya, su yi yaɗo da ruwan sama. Allah mai iko ne ya halicci bishiya wanda ita da wuta ne take girma, take yaɗuwa, take yabanya, take ‘ya'ya. Allah bai da ikon haka? To me yasa in Allah ya a ƙaryata? Kullum mutum ya riƙa auna abubuwa na Allah da menene, da ‘yar ƙwaƙwalwan shi tsukakkiya. Tunda har ya jefa Annabi Ibrahim kan gashi na yana walwala a cikin wutan bata ƙona shi ba, ai Allah yana da iko ya halicci bishiya da take tsira da wutan ma cikin wutan. To shi yasa Allah ya ce ita ma wannan bishiyar da muka nuna maka, ka zo ka ba da labarinta ga mutanenka, mun yi ne shi ma domin mu jarrabe su, mu ga masu imani da gaskata ka da masu ƙaryata ka. Shine wa shajaratal mal'unata fil Qur'an, la'ananniyar bishiya ce, bishiyar ‘yan wuta ne, tana ana ci tana kyakketa hanjin ‘yan wuta. Allah rufa mana asiri. Allah ce wa nukhawwifuhum, zaka ga muna kawo ayoyi da abubuwa da yawa da za mu riƙa da muke tsoratar da mutane don su yi imani, amma fama yaziduhum illa tughyanan kabira, wala abun baya ƙara musu komai sai dai ƙara musu ƙara dulmuyar da su a cikin kafirci, sai ƙara ci gaba da suke a cikin kafirci kawai. Maimakon ga abun tsoro mutum ya wa'azantu, sai kaga hakan ya ƙara kuma dulmuyar da shi. Yanzu don Allah menene wa'azi na ƙarshe da ya fi ɗan adam da ya fi tsoronsa, da a ce ɗan adam ya gama tsoronsa a nan duniya, da menene? Mutuwa. Mutuwa. In aka ce ga aya an ja baka ji tsoron Allah ba dai an dake ka baka ji, amma akwai mutuwa ai. Wanda ka sani ya mutu, ka ɗauke shi, a ɗauke shi da kai a kafaɗa a je a binne shi. Yanzu mu duba a makabartan an ɗaga gawa za a sa ta a kabari fa ake satan waya. Wani yana targeting aljihun wanda ya ɗau gawan, wayan shi zai sata, zai lalubi wayan. To gaya mun da ina ne irin waɗannan wa'azi zai zamanto musu su ne na ƙarshe, a ina ne? Ba gawa ba, ba makabarta ba, an tona rami an ɗauga, to ya yi sata a nan. Gaya mun ina ne ba zai yi ba. To wani ma yana ya zo ne ya laɓe ya ga inda kabarin yake ya sa alama, zai dawo da daddare ne shi kaɗai ya biyo duhu. Ya tona ta, ya cire jijiyo, ya cire agara, ya cire koda, ya cire wannan, ya cire ido, ya cire menene, shi kuma abun da yake targeting kenan. To nuna mun wanda zai yi irin wannan, da menene abin da za ka mai wa'azi da shi ya tsorata? Shi ne ba abin da ya kai mutuwa tsoro. Mutumin da ka sani yau gashi baya motsi, baya numfashi, ga ramin da za a sa shi an tona, kana gani da idonka, an lulluɓe shi, a binne shi, kowa ya koma a bar shi daga shi zai aikinsa. Amma wani a wajen zai zo ya yi sata. To gaya mun menene makura yanzu, menene ya rage ma wannan da za a mai wa'azi da shi? To shine Allah ya ce he mu turo wa mutane abun tsoro da zai sa su tsorata, zukatansu su kaɗu, su gyara, su dawo Allah su tuba. Amma sai ka ga wannan abun tsoron da muka kawo musu har ya ƙara kuma dulmuyar da su a cikin wata ɓatan. Subhanallah, zukata sun ƙeƙashe kenan, zukace sun ƙure wajen ƙeƙashewa. Da can da shekarun baya idan aka yi mutuwa, wallahi ba ka iya fita ma waje ka yi fitsari, sai ka ga kamar wanda ya mutu yana nan a bayanka yana tsaye. Ko takalmin shi ka gani a ɗaki, wallahi ba za ka shiga ba.
Ko ‘yar hulan shi ka gani a ɗaki. A ni gaskiya a fidda hulan wane. Kuma sai an kawo maka abokin da zai za ku kwana tare kuna dai ɗan ɗebe kewa haka. Sai ka ce kai kaɗai gawan ta sani za ta zo ta same ka. To amma yanzu ina mutum ne ma zai biyo dare duhu cikin ciyawa ya kwanto ya zo makabartan, ya tsallake wannan, ya tsallake wannan kabari, ya je can tsaki ya buɗe wani kabari ya tono shi, ya jawo gawan waje, ya feffeɗe ta yanda yake so, ya ɗebi abin da yake so, ya sa a leda, ya sa alju, ya tura ta, ya dawo, ya biyo dare ya dawo, ya biyo dare ya dawo. Don girman Allah ga yamu wace aya za ka ja ma wannan ya tsorata, wani hadisi za ka ja masa? An ƙure. Allah rufa asiri.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا؟ قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة، لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قليلا.
To wannan aya mai albarka ta 61 ita kuma Allah yana bayyana mana yadda ya halicci asalin ɗan Adam, shine annabi Adam. Allah ya halicci annabi Adam da ƙasa, ya mulmula ƙasan ya aje ta taɓo ɗin nan mai warin nan irin na fadama. Irin na fadama, wanda ya san fadama da kyau, wani sa'i akwai inda za ka shiga ka ga ƙasar fadaman, he ka ganta baki-baki haka kaman ruwan kwata irin in yari ne ɗin nan. Akwai fadaman da za ka ga haka take, ƙasar he ka ji yana wari. To da irin wannan ƙasar Allah ya halicci annabi Adam, ya mulmula shi ya ajiye shi, sai da ya gama halittunsa da gaba ɗaya zo ya halicci annabi Adam. Yasa lokacin da ƙasar take ajiye, shaiɗan yana nan da shi cikin mala'iku. Malamai suna cewa sai da annabi Adam wannan ƙasar aka mulmula ta aka ajiye ta tsawon shekara 1000 kafin ya zo ya hura mata rai ya halicci annabi Adam. So ana cewa shaiɗan ya girmi annabi Adam da shekara 1000. 1000 shaiɗan, domin yana cikin mala'iku. To sai Allah bayan ya halicci shi annabi Adam ɗin, dama ya faɗa wa mala'ikunsa, wa iz qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yayin da Allah ya ce wa mala'ikunsa, ina son in halicci khalifa na, wakili na a doron ƙasa, domin doron ƙasar nan was plain, babu komai a kanta, babu komai a kanta. Allah ya halicci ƙasan haka, ya shimfiɗa ta, ga rafuka ga komai, amma babu komai a kai. Sai Allah ya ce mala'iku, ina so in halicci khalifa na, wakili na, wanda zai jagoranci mutane zuwa ga abin da nike so a yi, ya hane su daga abin da nike so ba na so a yi. Shine annabi Adam, zai halicci annabi Adam, ɗan Adam. Sai mala'iku suka ce, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Yanzu Allah, yanda ƙasar nan take tsaf tsaftatacciya ga ta nan, ka halitto mutumin da zai zo ya riƙa zubar da jini, a riƙa zubar da jini a doron ƙasar nan, sannan a riƙa yaɗa ɓarna a doron ƙasan. Alhalin ga mu mala'iku, ya Allah, da yawan mu, ga mu da yawa, muna tsarkake ka, muna gode maka, muna bauta maka, muna maka sujada, muna maka duk abin da kake so, ba mai saba maka cikin mu. Ka kawo ɗan adam maɓarnaci da zai riƙa zubar da jini yana yaɗa ɓarna a doron ƙasa, wanda in ka ce yayi ba zai yi ba, in ka ce ya bari ba zai bari ba. Sai Allah ya ce musu, inni qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Ba duk ‘yan adam ɗin ba ne ɗaya, akwai annabawa a ciki, akwai manzanni, akwai siddiƙai, akwai salihai, akwai shuhada'u, akwai mutanen kirki, akwai bayin Allah da in mun ce su yi za su yi, in mun ce su bari za su bari. Duk da ce akwai wanda ba za su yi hakan ba, Amma ba dukkansu ba ne suka zamanto ɗaya. Ina fata an gane ko? Sai wa allama Adam al-asma'a kullaha thumma aradahum ala al-mala'ikati faqala anbi'uni bi asma'i ha'ula in kuntum sadiqin. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Sai Allah yana so ya nuna musu wata baiwa ga Annabi Adam ɗin da su suke ganin ba wani ba ne. Sai Allah ya kawo sunayen abubuwan da za a yi amfani da su a duniyan nan gaba ɗaya ajiye su. Ya ce ku ɗau waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya ku gaya mun sunansu in kun sani. A mala'iku suka ce, ya Allah, ka tsarkaka, mu ba mu da ilimin waɗannan abubuwa, ba mu da ilimin saninsu. Kai ne masani, kai ne mai hikima. Ya ce ina Adam da na halicce shi yanzu? Ya ce ɗauki waɗannan abubuwa ɗaya ka gaya musu sunayensu. Annabi Adam ya ɗau muciya, ce wannan sunan shi muciya, wannan taɓarya, wannan matankaɗi, wannan rariya, wannan a turmi kenan, wannan kaza, wannan murhu, wannan tukunya, wannan ludayi, wannan kaza, wannan ƙwarya. Duk abin da abubuwa da su ake amfani da su a duniyar na Annabi Adam ya kira su one by one, ya faɗi sunayensu, kuma yanzu aka halicce shi a gabansu. A suka ce, ya Allah, hayi subhanaka, kawai ka tsarkaka ya Allah, ka tsarkaka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce to tunda ya koya muku abin da ba ku sani ba, shine Allah ya ce wa idh qulna lil mala'ikati, wannan ayar kenan. Sai muka ce wa mala'iku isjudu li adama, ku dan sunkuya wa Annabi Adam irin yadda ake bowing din na haka, a ɗin sunkuya masa sunkuyawa ta ban girma, ta ban girma, saboda ai ya koya muku abu, ya zamanto malamin ku, ya gaya muku abin da ba ku sani ba, kum sunkuya masa sunkuyawa ta ban girma. Shine fasajadu, dukkan mala'ikun Allah suka sunkuya wa Annabi Adam sunkuya ta ban girma da daraja, saboda Allah ya honorin nashi, ya girmama shi a gabansu, ya karrama shi a gabansu. Yanzu ya zo, su da suka shekara 1000 amma ba su da ilimin shi. To illa Iblisa, Iblis ne ya noƙe, ya zare kanshi, ya ƙi ya yi sujada. Dama mala'iku kun san Allah ya ce la ya asuna Allah, ba sa taɓa saɓa wa Allah. Amma shi shaiɗa Iblis fa kana minal jinni ne, baya cikin mala'iku, kamar yadda zo a cikin Suratul Isra'i: wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimina badalan. Allah ce shaiɗan ne kawai yaƙi, shi kuma dama daga jinsin shaidanu ne, aljani ne. Kar ku ɗauka mala'iku ne, yana cikin mala'iku na shi shaidani, daga jinsin aljanu ne shi shaiɗan. Sai yaƙi, illa Iblisa, sai dai Iblis ne kawai yaƙi. A'a, Iblis unce a yi sujada wa Annabi Adam ka ƙi, eh, to me hujjanka? Ya ce a'a, ƙala a asjudu liman khalaqta tinan, wannan taɓon, wannan abin da ka halicce shi da taɓo, ni ne zai yi ma taɓo sujada? Ni fa da wuta ka yi ni, wannan kuma taɓo ne, laka ne, gashi na irin na fadama. Haba ya Allah, ya za ka mun haka? Ina wuta in yi wa taɓo sujada, in girmama taɓo? Ba zai yiwu ba wallahi, ba zai ba. Nan hasada da ƙiyayya sai ta bayyana ga shaiɗan. Wato shi ya daɗe ya girme shi, amma yau kuma a zo a ce waye sunkuya masa. Yaushe aka yi shi? Yaro kwana-kwanan nan ya tashi, a ce wai in rintsina masa, waye shi? Ai shi girma na Allah ne. Kana iya haifan ɗa ya fi ka girma, ya fi ka daraja, ya fi ka ɗaukaka. Kuma at least ka bi dokan Allah mana, ko ma waye Allah ya ce ka mai kaza ka yi mana, ai Allah kake yi wa ɗa'a. Yanzu Ka'aba da muke zagaye ta, Ka'aba tana da wani abu, duwatsu ne fa da laka. Da ba don Allah ya ce mu yi ɗawafi a Ka'aba ba, meye bambancin Ka'aba da wannan ginin namu na duwatsu? Babu bambanci. Amma Allah ya ce na zaɓi nan ne kawai ya zamanto wajen ɗawafi kuma in gafarta muku zunubai. Dutsen nan da muke tsumbata, Sayyidina Umar, Allah yarda da shi, wata da ya zo ya tsumbaci Blackstone, ya ɗauki slippers, yana khalifa, ya bigi dutsen haka, ya bibbige shi da takalmi, ya ce innama anta hajarun Na san kai dutse ne, la tadurru wa la tanfa'u, baka isa ka cutar da ni ko ka amfanar da ni ba. Laula anni ra'aitu Rasulallahi qabbalaka ma qabbaltuka. Da ba dan na ga manzo Allah ya tsumbace ka ba, da ba zan tsumba. Kai dutse ne, Allah ne kai ya ce mu tsumbace ka, umurnin Allah muke bi. Ai Ka'aban ana rusa ta da ayi rigima a rusa ta, a zo a daɗa gina ta a rusa ta. Amma Allah tunda ya zaɓi wannan ayi ɗawafin a tsumbace shi, ai umurnin Allah zaka bi ai. Umurnin Allah ba wai shi structure ɗin Ka'aba ɗin ba. To kai shaidan da Allah ya ce ka yi wa Annabi Adam sujada, ka masa mana, ai umurnin Allah zaka bi, ba Adam ɗin zaka kalla cewa shi taɓo ba ne. Ƙala, sai Iblis ya ce, a ra'aitaka, Allah ina son ka bayyana mun, ka bani dalili akan hazal lazi, akan wannan da karramta alayya, wanda ka karrama shi sama da ni, ina son in san dalili. Wannan da ka girmama shi, ka ɗaukaka shi, ka daraja shi sama da ni, yanzu yanzu ka halicce shi amma ka ɗaukaka shi sama da ni. Allah, wannan mutum da ka ɗaukaka shi sama da ni haka, Allah ina son ka mun alfarma. La in akhartani ila yawmil qiyama, ya Allah ina son ka mun alfarma ka jinkirta ni ina raye, kada ka ɗau raina ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama. In na samu wannan daman ka mun wannan alfarman ya Allah, to ga aikin da ni kuma zan yi, la'ahtani kanna zurriyatahu, zan halakar da zurriyarsa. Duk ‘ya'yan da suka fito tsatson mutumin nan sai na gama da zurriyarsa, sai na halaka su, sai na ga sun shiga wutan jahannama. Illa ƙalilan, sai dai very few, ‘yan kaɗan daga cikinsu, su ne mumunai masu tsoron Allah, masu bin umarninka, su ne kawai bani da fawa a kansu. Allah ina neman wannan alfarman. Ƙala, sai Allah ya ce, izhab, ka karanta ko? Na? Ok, to za mu ji. Yanzu za mu ji Allah ya amsa abin da ya roƙa, ya ce, izhab, je kana baka. Na tsawaita rayuwanka, mu je. To kun ga a nan gabar da Annabi Adam ake, amma ta sauka kan ‘ya'yansa. So maki idan ya targeting naka, bai samu nasara a kanka ba, zai gangaro kan ‘ya'yanka. Zai gangaro kan ‘ya'yanka. Don maki abubuwa guda uku yake targeting. Idan ya targeting ɗinka, ya ga bai same ka ba, saboda yawan addu'o'i da azkar da kake yi, kafi ƙarfin sihiri, kafi ƙarfin ya lalata ka ya taɓa ka, to sai ya gangaro gun ‘ya'yanka. Domin wanda bai taɓa ka ba ya taɓa ‘ya'yanka, ya taɓa ka. Definitely ya taɓa ka. Sanya ma yaronka wata lalura, kullum asibiti, kullum asibiti, kullum asibiti. Har abin da mutum yake da shi family ya ƙare akan jinyar mutum ɗaya. Ka gani? To idan ya ga ‘ya'yan su ma tsayayyu ne, ba za su taɓu ba, sai ya yi targeting source of income, inda kake samun abun rayuwa. Inda kake sa, mun ji ka fi ƙarfi, ‘ya'yanka sun fi ƙarfi da iyalanka, amma yanzu mun ruguza wajen samunka, shi ma an same ka. A waye ga abinda aka, abinda za a yi kalaci, ba abinda, ba abinda, ba abinda. Mutum in zai roƙi Allah, ya roƙi Allah ya kare shi daga sharrin masu hasada da makiya, kuma Allah ya kare shi daga taɓa waɗannan, taɓa ka, taɓa iyalanka, taɓa wuraren samunka. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. To wannan abin da ya sauƙaƙa a yau kenan. Yanzu mun ji, gobe za mu tashi, Allah ce je ka na baka, je ka yi aikin ko? To a kai za mu tashi gobe. Allah tsare mu. Za mu ji irin ayyukan shaiɗan ɗin, yanda yake bi ɗin ya halakar da ‘yan adam ɗin. Allah tsare mu. To bari mu zo tambayoyi guda biyu a nan. Tambaya ta farko tana ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya, Allahumma amin. Malam, na yi applying na soja, wato yana neman soja kenan, sai kakana ya ji, sai ya kawo mun wani magani na kariya. E, zai shiga soja amma bullet ba zai taɓa shi ba. Ina fata an gane, na kariyan kenan. Amma maganin a wani fefa ne aka kulle guda bakwai, aka ce a cikin tuwo zan ci. Hankalina bai kwanta da maganin ba. Sai na buɗe ƙulli ɗaya, sai na ga rubutu ne aka yi da tawada, kuma ɓangaren da na buɗe ɗin an rubuta sunan Allah ne kaman haka, bismillah kawai.
Bismillah. Malam, me matsayin ku duba bismillah kawai ya haɗi. Allah ne ya san dubu nawa aka ci mai. Ka san mai dunkula zai dunkula ne kawai ya nannaɗe da zare. Kun gani? Yanzu ƙarshen ta 50,000 ya bayar. Don an ce maganin bindiga ne, maganin tsari ne tunda zai shiga soja. Amma da aka buɗe gashi bismillahi da sunan Allah. To ka riƙa yi mana in za ka fito, bismillahi tawakkaltu ala Allah, wala haula wala quwwata illa billah. Ko ba haka ba? Allahumma inni a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlima aw uslama aw ajala ajhala aw yujhala alayya. Manzo Allah ce duk wanda yayi wannan addu'a lokacin da zai fito daga gida, zaka ga duk shaidanu za su dare kai su koma gefe su barka. Kuma su yi wa ‘yan uwansu su ce wannan fa yafi ƙarfinku, ku bar shi fa, kar ku tsokano wa kanku, ba ruwanmu. Tanaha anhu shayatin, ji manzo Allah. Ga su ayatul kursiyu, ga azkar na safe da yamma, ka riƙa yin su kawai malam, ka riƙa yin su kawai. Wannan abun dai a Allah saka baba da alheri, amma kar a yi amfani da shi inda hali kuma a masa nasiha. Ka yi abun practically, ya fi ka ɗaura a jiki wai ka ci a tuwo, ka ci a tuwo. Ina fata an gane. Bindiga ne ka sayo ta AK-47 kawai ka rataye ta kawai a kofan ɗaki, ka je kana bacci ka ce haba ai ina da maganin barayi, ƙaryan barayi su shigo nan, ƙaryan barayi. Ha, kana can bindiga a rataye a ƙofa, in ɓarawon ya shigo mai zai fara ɗauka? Ha, kyanta ai ka yi aiki, ka yi kokin ka auna ka harba shi ne ta, amma ka rataye kawai ba aiki. To da ka ce bismillahi ɗin tawakkaltu alallahi, da ka ce bismillahi ɗin kawai a rataye, aikin shi ya fi. Wannan shi ne malam. To Allah saka ma da alheri. Dama manzo Allah ce duk abu na saɓon Allah zaka ga zuciya ba ta natsuwa, shi yasa zuciyanka bai natsu ba. Wannan sai tambaya ta ƙarshe. Assalamu alaikum, ina ma malam fata alkhairi. Tambaya don Allah, menene bambancin sunan Allah da sifofin shi? Sunan Allah shine sunaye, sifofi kuma attributes su ne na Allah. Misali, ana iya kiranka mai kuɗi. Kaga mai kuɗi mai suna ne, kuma takan yi kai baka da koko goma. Kaga kana bearing ɗin mai kuɗi, amma baka da sifan kuɗin, baka da sifan kuɗin. Ana iya kiranka sarki, ka aika ka amsa, amma baka da sarautan. Ina fata an gane ko? Sunan kawai kake bearing, baka bearing in attribute, sifa na sunan, sifa na sunan. Ana iya kiranka malam, malam ka ce na'am, amma ko ABCD da alifin ba'un baka iya ba, amma kana amsa sunan me? Kana amsa sunan malam. Ba haka shi Allah idan ya ce maka Allahu a abun bauta, to zaka samu lalle shine abin bauta a cikin sammai da kasai. Idan ya ce maka almaliku, mai mulki, zaka ga lalle yana da mulkin wanda ba mai irin mulkinsa. Idan ya ce maka arrazzaku, mai arziki, zaka samu lalle yana da arzikin, shine ke azurta kowa. Idan ya ce maka arrahmanu, mai rahama, zaka ga lalle yana da rahaman da tausayin kuwa. Amma ɗan adam yana bearing in suna ne ba tare da attribute. Za a kira mutum Aminu. Me Aminu? Amintacce, amma kwabonka bai isa shiga hannun shi ya fito ba. Ina amana? Kana bearing Aminu amma ba amana. Ina fata an gane ko? Ana kiranka Bashiru. Me Bashiru? Mai albishir, mai farantawa, amma duk inda kake kuka ake yi. To ina bishara na ayyukan alheri? Ana kiranka Sadiq, mai me, amma ba mai zuƙi ta malle irinka wajen ƙarya. Duk labarin da aka ce wajen wannan Sadiq ne ya fi kai, da Allah bar wannan labarin da Allah. To me amfanin kai Sadiq ne amma komai naka ƙarya? To kaga ba dole ba ne in mutum ya bearing noun ya zama to yana da adjective ɗin shi, yana ɗauke da adjective, baya yiwuwa. Amma shi yasa sunayen Allah ake kiransu asma'ullahil husna, sunayen Allah masu kamala. Duk sunan Allah yana ɗauke da attribute ɗin. Amma saɓanin sunayen mutum, saɓanin sunayen mutum, to wannan shine bambanci kenan. Allah Ubangiji ya samu dace. Allahumma izzal islam al muslimin wa dhilla shirka al mushrikin دمر أعداءنا وأعداءك وأعداء الدين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك محمد وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم آمين.